A ƙoƙarinta na ganin ta inganta alaƙarta da abokan hulɗarta, gidan talabijin na RM Hausa TV Abuja na zaƙulo wasu daga cikin zaƙaƙuran abokan hulɗarta domin ba su lambar girmamawa a bisa jajircewarsu wajen tallafawa matasa a fannin samar musu da ayyukan yi. Hakan ya sa suka zaɓi wasu daga cikin abokan hulɗa a kasuwar Ƙofar Ruwa domin ba su kyautar ta alamar girmamawa. Alhaji Auwalu Data na ɗaya daga cikin zaƙaƙurai kuma jajirtattun da aka zaɓa domin ba su lambar girmamawar. A yayin ba shi award ɗin, yayin ba shi lambar girmamawar da gidan talabijin na RM Hausa TV Abuja ya yi, shugabar gidan talabijin ɗin ta bayyana dalilinsu da ya sa har suka zaɓe shi a ɗaya daga cikin zaƙaƙuran mutanen da suka karrama.
Kuma ga baki mu ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Balaraba Muhammad daga RM Hausa TV Abuja. A yau mun kawo wannan babban ziyara da kuma abin wannan award da muka kawo wa Alhaji Auwalu Data a wannan babban kasuwa na Ƙofar Ruwa, wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na Afirka da kewaye gabaki ɗaya. A bisa cancanta da kuma irin program da ma'aikatanmu suka zo suka yi da shi, da irin al'ummar da suka kalla irin tattaunawa da aka yi da shi, da kuma musamman irin gudunmuwa da yake bawa yara matasa wajen koyon sana'o'i da rage raɗaɗin talauci da wannan yanayi da ake ciki na rayuwa. Shi yasa wannan gidan TV mai albarka muka ga ya cancanta mu zo mashi takanas ta Kano tun daga garin Abuja, muka kawo mashi wannan award na girmamawa, kuma muna fatan alkhairi a gare shi, kuma abin da yake na taimakawa matasa, Allah Ubangiji ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya taya masa, Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Shi ma da yake jawabi ya nuna farin cikinsa da godiya da wannan girmamawa da aka yi masa.
Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mai godiya ga irin karamawa da muka samu daga wannan gidan talabijin mai albarka. Sai dai mai godiya ga irin wannan karamawa aka yi takanas ta Kano aka zo aka ba mu wannan award. Muna godiya sosai da sosai, Allah saka da alkhairi a bisa wannan abu da aka yi mana na cancanta. Muna godiya sosai da sosai.
Yayin da a gefe guda kuma wasu daga cikin shugabanninsa suka nuna cancantarsa.
Bismillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna cikakkiyar godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana mai cike da tarihi. Rana da wannan ɗan uwa namu ya sami kyautar girmamawa daga wannan babban gidan TV, wanda ba za mu mance da wannan abin alkhairi ba. Muna godiya mara iyaka. Sannan a madadin wannan ƙungiya tamu ta 'yan scrap ga baki ɗaya na Najeriya, muna godiya ga baki ɗaya, muna jinjina ga wannan gidan TV. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sa albarka a cikin yanayin gudanarwarsa, ma'aikatan da suke wannan ɗawainiya, Allah ya ƙara taimaka musu. Shi kuma wannan kyauta da aka bashi ta girmamawa, Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikinta. Halinsa wanda aka duba aka bashi wannan kyauta, Allah ya ƙara tabbatar masa da shi. Irin yadda yake renon 'ya'yan al'umma, yake ɗora su akan harkar daidai, to akan Allah ya gaishe da shi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya, sakatare.
Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana da wannan gidan talabijin ya taso doguwar tafiya tun daga Abuja ya zo don ya karrama ɗaya daga cikinmu, ɗan uwanmu, abokinmu, kuma mai ɗungurungun uban gidanmu, don yana taimaka mana ƙwarai a cikin harkokin sana'ar. Salamu alaikum.
Muna godiya, Alhaji.
Salamu alaikum. To muna matuƙar taya babban abokinmu, ɗan uwanmu farin ciki na wannan award da ya samu daga wannan gidan TV mai albarka. Da fatan muna godiya a tare da ku. Allah ya dafa mana baki ɗaya da mu da ku. Allah ya taimake mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mudassir Salisu Abdul Madallif. Game da wannan gudunmawa da aka kusan mai gida namu, dan mai gida zance a gare mu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙarfi gwiwowinsa da zuciyarsa game da duk abubuwa da yake na alkhairi, Allah ya dawwamar da shi a haka. Allah ya muku albarka, Allah ya albarkaci wannan gidan TV naku mai albarka, Allah ya ƙara sanya mu albarka.
Yawa, to assalamu alaikum. Yawa, ina matuƙar godiya ga wannan ziyara da kuma wannan Abu na girmamawa da kuka kawo abokin sana'armu. To wannan ba komai ba ne ya kawo haka sai dai gaskiya da riƙon amana da kuma taimakawa al'umma da yara da yake samar musu da aikin yi. Kamar wasu abubuwa da ba ku sani ba, idan kuka zo kuka sami yara a nan, to ba iya su ba ne, akwai waɗanda ake rena idan suka zama suka fahimci sana'a, sai a buɗe musu gurare daban-daban ko shaguna ko wasu kasuwanni ana canja su. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Ana sama wa yara matasa aikin yi da sana'ar da za su dogara har su taimaka wa iyayensu. Kullum a ciki yake. Sannan mu kanmu abokanan sana'arsa da muke tare da shi, ƙwarai da gaske yana ba mu gudunmawa yadda ya kamata. To ganin wannan ne kuma ya sa ma kuka ba shi wannan kyautar girmamawa. To saboda haka kuma muna godiya gare ku da fatan alkhairi. Wannan gidan rediyo naku ko gidan TV, Allah ya ba shi nagarta da ci gaba. Ko kuma Allah ya kare ku, Allah ya raba ku da aikin nan lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallo da sauraro, kun ji da wannan kyauta na girmamawa da muka kawo nan babban kasuwa na Ƙofar Ruwa wanda ke jihar Kano, inda muka.